جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا
Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan 12, miladiya 2021 in ya inganta. Hudubar mu ta yau za ta yi bayani ne a taƙaice game da tarihi na irin abin da ke fuskantar mu a 'yan kwanakin nan kalilan masu zuwa, waɗannan manya-manyan bukukuwa na bikin idin Kirsimeti da kuma biki na sabuwar shekara miladiya. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika ni da ku baki ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kuma kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa masu imani, hakika a wasu ‘yan kwanaki kalilan nan masu zuwa akwai wasu manya-manyan bukukuwa na idin wata al'umma ɓatacciya wacce ta ɓace daga addinin Annabi Isa alaihi salam, sannan al'adar Allah da sunnarsa ta gudana a kanta kamar yadda ta gudana a kan sauran al'ummomi da suka kauce wa tafarkin gaskiya, suka juya wa tafarkin Allah maɗaukakin sarki da manzanninsa baya. Allah ya bar su a ɓace, sannan kuma ya sa su suka riƙa ɓatar da mutane. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika wannan addini na Kiristanci kowanne daga cikinmu ya sani a cikin addinin Kiristanci akwai abubuwa da yawa jirkitattu ne, canzazzu ne, ƙirƙirarru ne. Ko lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Isa da Injila ba a san wannan a matsayin addini ba, amma daga baya sun riƙa jirkitarwa, suna canza wasu, suna musanya wasu, suna cire wasu, suna ƙirƙiran wasu, su kuma ƙara a ciki, su ce kuma addinin Allah ne, wai da shi Annabi Isa alaihi salam ya zo, cikin ƙarya da kuma ha'inci. Suna kuma neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da irin waɗannan ayyuka, irin waɗanda Allah maɗaukakin sarki baya son su kuma bai yarda da su ba, kama daga zantuttuka da suke yi, ko ayyuka na ibadoji, ko wasu alamomi da suke nunawa da ke nuna alama cikin alamomi na addinin Annabi Isa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, hakika al'ummar Kiristanci al'umma ce wacce wani irin tsari na addinin maguzanci ya shiga cikinta ya gauraye da ita tun lokaci mai tsawo. Tun farko-farkon ɗauke Annabi Isa alaihi salam suka shaƙa daga Girkawa mutanen Yunan, suka kwankwada daga Rumawa mutanen Ruma, suka ɗebi da yawa daga cikin ayyukansu na addininsu na maguzanci, suka kuma sanya su a matsayin wasu ƙa'idoji, wasu ginshiƙai na addininsu, suka kuma danganta hakan zuwa ga Annabi Isa alaihi salam ko kuma manyan almajiransa. Bayan ko Annabi Isa da manyan almajiransa sun barranta, kuɓutattu ne daga abin da aka kirkira aka jingina zuwa gare su. Daga cikin mafiya girman ayyuka da alamomi da suke nunawa na ƙarya da suke cewa wai wannan addinin Annabi Isa alaihi salam ne, irin abin da suke yi a irin waɗannan kwanaki idan sun zagayo a kowace shekara na bukukuwan sallah da suke yi ƙirƙirarru wanda babu su ko alamansu a cikin addinin Annabi Isa alaihi salam. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, kafin wasu kwanaki ko wasu watanni sun yi irin waɗannan bukukuwa nasu. To yanzu ma a wasu ‘yan kwanaki nan masu zuwa gaba kaɗan za su ƙara yin wani bikin cikin manya-manyan bukukuwansu na Kirsimeti. Bayan shi da kwana 2 za kuma su yi biki na bikin sabuwar shekara. Waɗannan bukukuwa guda biyu, wai menene asalinsu, kuma yaya suka samo asali? Shin a addinin Annabi Isa akwai su ko kuwa babu su? A'a, babu su ko kusa ko a nesa addinin Annabi Isa, domin bukukuwa ne wanda suke cike da shirka da bid'a Suke kunshe da nau'uka na shubuha masu batarwa, suke dunkule a cikin sha'awoyi haramtattu da kuma wasu irin kudirce-kudirce, aƙidoci ji a cikin zuciya waɗanda suke batattu lalatattu. Waɗannan bukukuwa na shirka wanda alamomi da bukukuwan waɗannan lokuta ɗin yana game duniya, har ma cikin abin baƙin ciki yana faɗawa har gidajen musulmai a kowane gari, a kowace wurare, ta hanyar waɗannan kafofi na yaɗa labarai na ji ko kuma na gani. Har ma ya zama da yawa cikin masu yaɗa labarai ɗin idan sun zo kafin su yaɗa labarai ko su watsa shirye-shiryensu da suke watsawa a kafofinsu, sai sun yi murnar zagayowar wannan lokaci tare da ƙawata shi, tare da yi mishi kwalliya da ado, bayan asalinsa mummuna ne. To abu mummuna kwalliya baya gyara shi, abu mummuna ado, abu mai dauɗa ado baya tsaftace shi, sai dai a cire wannan daudar gaba ɗaya sai ya zama mai kyau ko kuma ya zama gyararre ko ya zama tsaftatacce. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, irin waɗannan abubuwa da ke faruwa wanda ya zama gama gari a unguwanninmu, a garuruwanmu, a gidajenmu, ya sa dole ko me ake ciki a irin wannan gabar a yanke domin a wayar da kan al'ummar musulmi game da irin wannan al'amari. Mu al'ummar musulmi al'umma ce mai cin gashin kanta, ba ma jingina akan tarihin kowa, kuma ba ma dogara akan ɗabi'a ko al'adar kowa, kuma ba ma yin aro daga addinin kowa. Duka waɗannan abubuwa da kuke ji, addininmu ya riga ya samar mana abin da ya ishe mu har ma ba wasu. Don haka ba ma buƙatar irin waɗannan. Amma saboda an fi mu bakin magana, saboda suke da kafafen yaɗawa, suna yaɗawa suna bazawa, kuma har ya zama kamar wani abu ne gama gari ba koman komai ba a addininmu. Mu ji ko mu gani ko mu taya ko mu shiga ko mu ba da gudunmuwa ko duk abin da za a yi a kai mu haɗu a yi da mu. Ya zama wajibi a ankarar da al'ummar musulmi game da haɗarin da ke kunshe a cikin irin wannan al'amari. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ya zama wajibi a yi magana a kansa ba don komai ba sai don ba da kariya da tsaro zuwa ga wannan shari'a ta Allah Maɗaukakin sarki, sai don wayar da kan al'ummar musulmi waɗanda masaniya da ilimin asalin wancan ɗin bai kai gare su ba, sannan zurfi da faɗaɗawa a cikin fahimtar addininsu na musulunci bai same su ba. Ya zama wajibi a irin wannan kafar to a isar da wannan saƙon ba don komai ba sai don a yanki hanzari, sannan kuma a ba a kafa hujja. Idan wanda ya ji ya yi mishi aiki, to hanzari ya yi mishi tasiri. Idan ko mutum ya ji ya yi watsi da shi, to ya sani an kafa mishi hujja, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi akan wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A babin nan da malamai suke cewa ka san sheri ba don ka aikata sharri ba, sai don ka kauce masa, domin wanda bai san sharri ba sai ya fada cikinsa, wanda bai san alkhairi ba daga sharri sai ya fada cikin sharrin bai sani ba. Babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Hudhaifatu ibn al-Yaman ya faɗa yake cewa mutane sun kasance suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama game da alkhairi, ni kuma sai na zo ina tambayansa a koda yaushe game da sharri, don gudun kada ya zam sharri ya zo ban san sharri ba ne in fada cikinsa ya riske ni. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan. Wannan bayani yasa dole a yi wannan tsokaci da wannan matashiya game da waɗannan kwanaki da muke fuskanta a cikin waɗannan kwanaki masu zuwa in Allah ya bar mana a ran rayuwa. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan biki da suke yi na idin Kirsimeti, ku sani kirkiransa suka yi, wai suna cewa ne a cikin riyawarsu, wai suna tuna lokaci ko rana ko wata da aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Bayan manya-manyan malaman tarihinsu sun yi saɓani mai yawa game da shekarar da aka haife shi ma, ba ma wai maganar watan da aka haife shi ko kuma ranar da aka haife shi ake magana ba, shekarar da aka haife shi ma an yi saɓani mai yawan gaske. Shi yasa ko da yaushe Mun tashi faɗan tarihinsu na miladiya, sai mu ce in ya inganta, domin ba mu da tabbaci a kai. Namu ko na hijiriya, wannan garanti ne, tabbatacce ne. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan idi yana cikin tsofaffi da ɗaɗɗun bukukuwa da suka ƙirƙire shi a cikin addinin Kiristanci tun a tsakiyar shekara ta 400, ƙarni na huɗu na tarihin wannan haihuwa na Annabi Isa da suke riyawa. Daga cikin abubuwan da suke yi a irin waɗannan kwanaki, suna zuwa coci-cocinsu ko suna zuwa wuraren shakatawarsu. A nan wurin suna yin abin da suke kiran shi wai addu'a, suna karanta waƙoƙi, suna raye-raye, 'yan matan ƙwaya su yi rawa, su yi kiɗa, su yi waƙe-waƙe, suna karanta ƙissa ta ƙarya da suka ƙirƙira ta cewa wai ƙissar haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda suka canzo shi daga Injila ta Luka da kuma Injila ta Matta. Suna caccanza kyaututtuka, suna wa juna musayan kyaututtuka da kuma san barka da taya juna murna. Suna ware ƙananan yara daga cikinsu da wani abu da suke kira wai kyaututtuka na Baba Noel, wanda shi wannan wani babban mabiyin addinin Kiristanci ne, kamar yadda suke riwaitawa, wai yana rayuwa ne shi ɗin nan a ɓangaren arewa na duniya gaba ɗaya. A duk in ana gobe za a wayi garin Kirsimeti, wai yana zuwa ya ziyarci dukkan ƙananan yara na Kiristoci a cikin daren, sai ya kawo musu kyauta ta Kirsimeti, sai ya aje musu. Idan sun wayi gari sai su gani. Daga cikin irin abin da suke yi a irin waɗannan lokuta ɗin, sukan samo kututture na itace, sai su ƙona wani ɓangare nashi, wanda bai ƙonan ba sai su zo su aje a gidansu. Wai wannan wanda bai ƙone ɗin ba yana jawo alheri, yana jawo rabo mai girma a tsawon rayuwa na shekarar da za a yi kafin shekara mai zuwa. Duka waɗannan kurafat ne, dukansu tatsuniya ce, dukansu camfi ne wanda Allah bai saukar da wani abu na hujja ko dalili a kansa ba. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ko shakka babu manya-manyan malaman Kiristoci su dai sun ce ba a san ma yaushe ne bitahdidi aka haifi Annabi Isa ba, ba a san shekarar ba, ba a san watan ba, ba a san ranar ba. Allah maɗaukakin sarki mu ya ba mu labari a Alƙur'ani mai girma cewa an haife shi, ga yadda aka haife shi. Amma da yake sanin lokacin ba wani abu ne mai muhimmanci ba a wurinmu ko a wurinsu, Allah maɗaukakin sarki sai bai sanar da mu ko su ɗin gabaki ɗaya ba. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan a takaicen takaitawa kenan game da irin abubuwan da suke yi a wannan biki nasu na Kirsimeti. Wannan bishiya da kuke ganin suna kirkiranta, bishiyar Kirsimeti, yana daga cikin alamomi a wurinsu wanda suka aro, suka ɗauko daga addinin maguzanci, domin Fir'aunawa na Misira da kuma Sinawa na China sun ɗauka cewa ita bishiya wata alama ce ta rayuwa ta dindindin wanda babu karewa ko mutuwa a ciki. Shine suka kirkiro wannan bishiya ɗin da suke kirkirarta, bishiyar Kirsimeti. Daga nan ne su Rumawa suka karɓa daga wurin Fir'aunawa da Sinawa maguzawa. Su ma Rumawa lokacin suna maguzanci suka karɓa daga wurinsu. Da suka zo suka karɓi addinin Kiristanci, sai malaman Kiristanci suka karɓi wannan tsari a wurinsu, suka mai da shi wani ginshiki daga cikin ginshikai na addininsu, na ibadansu, wanda dama an canza shi, an juya shi, an jirkita shi. Sannan kuma suka bankara addinin da shari'ar tasu domin yayi daidai da son zuciyarsu da kuma abin da suke buƙata su gudanar a rayuwarsu. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, wannan game da Kirsimeti kenan. Game da biki na sabuwar shekara da ake yi, to ya yi daidai ne da wani biki wanda a asali ana kiran shi bikin Bastarina, wanda wannan Bastarina ɗin wai wasu alloli ne waɗanda Girkawa mutanen Yunan suka riƙe, Rumawa mutanen Ruma Suka riƙe a lokacin suna addinin maguzanci, suka mai da su wata alama ce cikin alamomi na kuwa da gagara da kuma buwaya. Lokacin da Rumawa suka karɓi addinin Kiristanci, sai waɗannan malamai na Kiristanci suka karɓi wannan tsarin daga wurinsu, suka mai da shi alama cikin alamomi na addininsu, suka mai da shi rana cikin ranaku na bukukuwan addininsu na Kiristanci. Sannan suka kirkiri wasu irin asaloli na addini akan wannan tsari ɗin. Suka kira wannan rana, suka kira wata rana cikin irin waɗannan ranaku da ranar kaciya. Suna riya cewa wai a ranar ce aka yi wa Annabi Isa alaihi salamu shayi, wanda duka wannan ƙarya ne, ba su da wani dalili ko hujja a cikin Injila da ya tabbatar da wannan. Ya ku ƴan uwa masu albarka, daga cikin aƙidu na Kiristoci a irin wannan idi na maguzanci, suna cewa duk idan aka je wurin biki, in aka je wurin bikin Kiristanci, wannan sharholiya da suke yi, to wanda ya sha magwalɗin giya na ƙarshe da ya rage a can kasan kwalba, to wannan mutumin shine zai wayi gari ya fi kowa dacewa a wannan shekara gaba ɗaya. Shi zai fi kowa sa'a, shi zai fi kowa samun rabo, shi zai fara yin aure tsakaninsa da sauran waɗanda suka haɗu suka yi wannan biki ko sharholiya isu isu. Har wa yau, daga cikin abin da suke riyawa na shu'umanci, cewa wai ya zama wajibi a irin wannan dare, ana gobe za a ce 1 ga watan Januwari, to a wannan dare akwai abubuwa da suka hana a aikata a cikin gidaje. Daga ciki, idan mutum zai shiga gidan shi da daddare, ya zama wajibi sai ya samu wani abu na kyauta ya zo ma mutanen gidan shi da shi ko ƙananan yara a cikin gidan. Sannan kuma ya zama haramun a wurinsu a yi shara, a share ƙura zuwa wajen gidan a wannan dare ɗin, domin wai duk wanda ya shara a cikin wannan daren, ya share ƙura ya fita da shi, to ya fita da dukkan rabo na dacewansa na wannan shekara mai zuwa. Sannan ba a wanke tufafi, ba a wanke kwanoni ko tukwane a wannan dare, saboda abin da ke cikin hakan na shu'umci. Duka waɗannan wasu abubuwa ne ba su da asali a addinin Kiristanci, an samo su ne asali daga addinin maguzanci, daga Yunaniyin, daga Girkawa da kuma Rumawa, waɗanda suka yi addinin maguzanci, daga baya suka zo suka karɓi addinin Kiristanci. Sai su waɗannan malamai na Kiristanci suka yi musu tukuici, suka yi musu kara a addinance: wannan abubuwa naku ku kawo, sai mu haɗa da namu mu tashi addini guda. Kun gama ku bar addinin ku gaba ɗaya ba, mu ma ɗin kuma ba mu bar namu ba. Wal iyazu billahi, addinin Allah shi kaɗai ake yi, ba wani kara, ba wani kunya, ba sayawa, ba ya kana a maganan addini. Abin da yake addini shi ake karɓa kuma shi ake yi. Wanda ba addini ba, mai kowaye ya zo da shi, haka nan za a bar mishi abin shi, ba za a karɓa ba. Tsarin Allah kenan. Amma su malaman su na Kiristanci abin da suka ɗauka kenan. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya kare mu. Sannan daga cikin aƙidinsu, wannan wuta da suke kunnawa, sukan tsaya su jajirce su ta rura ta, suna rura ta domin tsawon daren nan ta zan bata mace ba. Menene dalili? Wai idan har wannan wutar bata mutu ba har aka wayi gari, to wannan yana jawo rabo na alkhairi da albarka a rayuwa har zuwa ƙarshe dai na irin waɗannan camfe-camfe da ƙaryace-ƙaryace da tatsuniyoyi na aƙidar ba su na waɗannan aƙidu nasu waɗanda suke munana. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, waɗannan kwanaki guda biyu, Kirsimeti da kuma Idi na sabuwar shekara, yana ɗaukan wani irin salo mai girma a faɗin duniya gaba ɗaya, musamman a wurin al'umma wacce take ta Kiristanci da kuma waɗanda suke cewa su musulmi ne amma ba su fahimci addinin ba, ko kuma suka bijire wa doka da tsari da shari'a ta addinin Musulunci ɗin. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, daga Kiristoci, saboda yadda suke baiwa abin muhimmanci, sai wannan ya tsallaka zuwa ga garuruwa da gidajenmu na Musulunci. Saboda me? Saboda kwaikwayo. Mu wai su za mu kalla mu kwaikwaya. Dama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisi ingantacce, ya ce duk hanyar da waɗanda suka gabace ku suka bi, sai kun bi wannan hanyar, sai kun kwaikwaye su gaba da gaba, Kafa da kafa, sahu da sahu, kunni da kunni, haka za ku bi su. Ko da za su je su shiga wuri mai kunci, mai matsatsi kamar ramin damo, kuma sai kun shiga cikin ramin damo. Wannan Bukhari da Muslim suka ruwaito. A wata riwayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ko da ɗayansu zai yi zina da mahaifiyarsa akan titi, kuma sai kun yi irin wannan saboda kwaikwayonsu. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah ya yi gaskiya, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A yau a duniya wa ake kallo kuma wa ake koyi da su? Ba su ɗin ba ne? Sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya nufe shi da rahama ya tsare shi ya kare. Allah ka kare mu, ka tsare mu baki ɗaya. Ya ku ƴan uwa masu albarka, saboda wannan kwaikwayo da wannan koyi da ake yi da su ya sanya wannan al'amarin yana bunƙasa, yana ƙara bazuwa da yaɗuwa a cikin al'ummomi, musamman al'ummar musulmi. Sannan kuma har wa yau kafafen yada labarai suna ƙawata abin har wa yau, musamman ma wannan biki da ake yi na sabuwar shekara ta miladiyya, wanda kusan dukkan biki da ake yi na wannan sabuwar shekara kusan dukkan ƙasashen musulunci suna yi, wanda kuma kamata ya yi a ce mu al'ummar musulmi, daular musulmi daula ce mai tsayawa da kafanta. Ba sa mana kara a addininmu, mu ne kamata mu musu kara a addininsu ba. Addininmu shine a sama, nasu shine a ƙasa, amma mun aje namu a ƙasa, mun ɗauki nasu mu da hannunmu mun ɗaga shi sama. Ku tuna lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wannan addini. Ku tuna lokacin da Allah ya baiwa addinin ƙarfi da buwaya da gagara, shi ake bi, shi ake nema, shi ake kwaikwayo, shi ake shakka, shi ake jin tsoro, shi ake ganin kwarjini. Duka wannan Allah ya sama wannan addinin a lokacin da masu riƙe da shi suka riƙe shi yadda Allah yake so. A wannan lokaci duk wanda ya bibiyi tarihi zai ga cewa littafan musulunci da larabcin ake rubuta su, wanda duk ba balarabe ba shine zai zo ya koyi larabci don ya gane. Amma a yau an canza mana. Wata alama cikin alamomi na raunin addinin sai ya zama littattafan na musulunci su ake fassarawa zuwa yaruka. Maimakon wancan yaren, masu yaren tunda suna son musuluncin su koyi larabcin, don babu wani yare ko wani harshe a duniya da zai iya isar da saƙon da larabci ya isar a larabcin shi, sai dai a matso da ma'anar, amma wallahi a isar da saƙon duka ko kashi 50% ba a iyawa. A wancan lokacin duk wanda suka tafi suka yada musulunci, irin su Uqbatu ibn Nafi' ɗin nan, irin su Amr ibn al-As, irin su Sa'd ibn Abi Waqqas, ku tambaya ku ji, sun taba zuwa sun yi tarjama, sun taba zuwa sun fassara wa mutane yadda yake haka suke karanta wa mutane. Mu'amala ta yau da kullum da inganta mu'amalar ta sa aka riƙa karɓan addinin, a karɓa cikin zaman lafiya ko kuma a karɓa da kaifin takobi. Amma a yau ya canza. Yaren addinin mu a ƙasar mu shi ake kashewa, shi ake kuntatawa, shi ake dannewa, shi ake matsewa. Shi kuma wancan yaren, duk da asali Injila ba an saukar da shi da harshen Turanci ba ne, amma saboda su suka karɓa, suka yi uwa, suka yi makarbiya, suka mai da shi yarensu na addini, kuma aka farlanta mana dole mu bi. Ko muna bi? A yau daidai da tarihi namu na musulunci, za ka iya tsayar da musulmi ɗan shekara 20 zuwa 25, mutum 10, ka ce ya karanto maka watannin musulunci daga Muharram zuwa Zulhijja. In an samu mutum uku sun iya, to kayi sa'a, kayi nasara. Amma waɗancan watannin na kafirci ba, Wane ne bai haddace su ba? Duka wannan yana ciki. Tsararren al'amari ne na a danne mu a kuma mamaye addininmu da wani abin na daban. Muna da'awar muna yin addinin, amma ba mu sani ba wani abin muke yi na daban, wal iyazu billahi. Ya ku ƴan uwa masu albarka, hakika wannan gaba ce mai muhimmanci mu fahimce ta. Wallahi mu wasu mutane ne wanda ba mu da girma, kima, daraja da kamala sai da wannan addinin. In ko muka sake shi, to babu abin da za mu samu sai kaskanci da wulakanci. Umar dan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, yana da magana shahararriya akan wannan. Lokacin da aka je za a karɓi Baitul Maqdisi daga hannun Kiristoci a can Falasɗin, a Kudus. Umar yana khalifa, yana amirul mu'minina a Madina, ya ce ni zan je in karɓa. Da aka ce mishi sun yarda za su miƙa, ya ce ina son ni in zo in karɓa da hannuna. Lokacin da ya kama hanya, daga shi sai bawansa da raƙumi guda ɗaya, suna yin karɓa-karɓa, wannan ya hau, wannan ya ma wannan zagi, wannan ya hau, wannan ya ma wannan zagi. Haka suka riƙa tafiya su biyu tun daga Madina har zuwa Kudus. Da suka isa bayan gari, sauran rundunar musulmi suka tarbe su. Aka ce, ya amiral mu'minina, yanzu za a shiga ne, ya kamata yadda ake jin amirul mu'minina in an tashi ganin shi a gan shi da kwarjini. Gashi ka zo da kayanka sai a hankali, ga yagi, ga faci, ga laftu, gashi an yi ruwa duk kwata da tabo ya fallasa maka a jiki. Bari a ɗan canza maka abin nan, ka ɗan fito da kaya haka na kwarjini. Sai ce musu, ku bari ku ji, nahnu qaumun kunna azillatan fa'azzana Allahu bil Islam, wa mahma ibtaghayna al-izzata fi ghayrihi adallana Allah. Yace mu wasu mutane ne a bayan makaskanta, wulakantattu. Allah ya azurta mu, ya ɗaukaka mu, ya buwayantar da mu da wannan musuluncin. In muka nemi girma da izza da buwaya a wani abin da ba musuluncin ba, Allah kaskanta mu zai yi. Yanzu da muke neman girman da izzar da buwayar a wani abin da ba musulunci ba, girma muke samu ko kaskanci? Ku duba a wancan lokacin daular musulunci ba wata daular kafirci da ta isa ta nuna mata yatsa. Amma yanzu ƙasashen musuluncin da muka taru muka yi yawa, mun zama gusa ka gusa isai, tarkace kamar yayi da tarkace da in an yi ruwa yake biyo kwararo, ruwan ya wuce shi ya taru a wurin. Haka muka zama ‘yan uwa. Mu dawo mu fahimci addinin nan, mu dawo mu rungume shi, mu riƙe shi, ko mu yi aiki da shi. Ba wani abin da zai samar maka da girma. Idan kana jin cewa akwai wani abu da zai samar maka da girma ba addinin ba, to ka sani girman a idan mafiya karanci ne, amma mafiya yawanci a makaskanci suke kallon ka. Idan kana da tsammanin mulki shi zai baka girma, ku tambayi masu mulkin mu, suna da takwarorinsu a waɗancan ƙasashen. Yadda su suke waɗancan na ƙasashen kafirci, na ƙasashen turawa, haka namu suke? Matsayin ɗaya ne? Ko kuwa akwai daraja ta ɗaya, akwai daraja ta biyu? Idan ana ganin shugaban ƙasa ne, wallahi in kai shugaban ƙasa ne musulmi, kar ka ɗauka wannan shugabancin ƙasa shine izzarka. Ka riƙe musuluncinka, kai aiki da shi ka gani. Amma in ba haka ba, sai ka ba maka doka a ƙasar ka, ba yadda ka iya, dole ka bi. A cutar da kai, a cutar da al'ummarka, a cutar da talakawanka, kana ji kana gani, baka isa kai magana ba. In kai magana ce za a ƙaƙaba maka takunkumi. Duka irin abin da ke faruwa ke saboda mun saki addini. Amma inda za mu koma kan shi mu riƙe shi yadda yake, wallahi za su zo su durkusa a gabanmu. Wallahi za su zo su durkusa a gabanmu, kuma wallahi lokacin zai yi. Allah, wannan alkawarin Allah ne. Sai musuluncin nan ya dawo da izzarsa. Wanda yake so ya so, Wanda kuma baya so ya ƙi, alkawarin Allah ne sai ya tabbata. Allah ka datar da mu. Allah ka sa mu zan masu ba da gudunmuwa a dawowar izza da buwayar musulunci. Ya ku ƴan uwa masu albarka, bayani akan tarihin wannan biki na sabuwar shekara da biki da ake yi na Kirsimeti bayani ne mai yawa mai tsawo. Zan takaita a nan saboda yanayin lokaci. Ko da ji tun da aka ce na kafirai ne, na kiristoci ne, kai ka san ba namu ba ne. Kuma idan ka ɗauki gamammun dalilai da hujjoji na Alƙur'ani da sunna sun ce mu saba musu a cikin duk abin da yake nasu ne na su su kaɗai. Saboda haka duk abin da muke yi na nuna goyon baya mu daina, duk abin da muke yi na nuna yarda da shi mu bari, duk abin da muke yi na nuna gamsuwa da shi mu watsar, ya zam da shi ko ba shi mu a wurinmu duk ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka zukatanmu mu fahimci abin da ke gabanmu. Allah ka taimake mu ka tabbatar da diga-diginmu akan abin da kake so ka yarda da shi. Ya Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi a duk inda suke. Ya Allah ka ƙasƙanta kafirci da kafirai a duk inda suke. Masu nufin addininmu da ƙasarmu da tattalin arzikinmu da zaman lafiyarmu da alkhairi, Allah ka sadar da alkhairi gare su. Masu nufin addininmu da ƙasarmu da mutuncinmu da zaman lafiyarmu da dukiyarmu da sharri, ya Allah mun barka ga ka ga su. Ya Allah in mu ba ma ganin su lokacin da suke kullawa, suke shiryawa, suke turawa a zartar, ya Allah kana jin su kana ganin su. Ya Allah mun dogara da kai, mun fake a bayan ka, kai mana maganin su. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir kayda a'da'i ad-din وانصر عبادك الموحدين المسلمين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم الأمن في ربوعنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من بنى لنا هذا المسجد المبارك فابن له بيتا في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه، اجعل كتابه في عليين وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم تقبل من كل من يساهم في إمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في إمارة المساجد، ومن كل من يساهم في سبيلك يا رب العالمين. تقبل منهم الحسنات وكفر عنهم السيئات واستر لهم العورات وأمن لهم الروعات وخفف لهم اللوعات واهد لهم الذريات وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم احفظنا بحفظك واحمنا بحمايتك، احفظنا من كل سوء واحمنا من كل شر ووفقنا لكل خير. اللهم يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء فك المخطوفين من إخواننا إلينا. اللهم فكهم من أيدي الظالمين وردهم إلينا سالمين آمنين غانمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا من لا يخلف وعده، يا من لا يهزم جنده، عليك بأولئك الظالمين الخاطفين، عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. أرنا فيهم عجائب قدرتك، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم عبرة لمن خلفهم وآية بعزتك يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E, duniya a tafin hannu. Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa, wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.